بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد على آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yini na 23 na wannan wata mai albarka, watan Ramadan, hijirar manzo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 1438, wanda ya daidai da 18 ga watan 6 2017 miladiya. Muna gode ma Allah Maɗaukakin sarki da ya sake haɗa fuskokinmu a wannan wuri mai albarka. Muna roƙonsa da ya ƙara ƙarfafa mu ya zuwa ayyukan alkhairi, ya ba mu ikhlasi, ya kuma karɓa daga cikin ayyukan da muke yi. Muna roƙonsa da ya yafe mana kurakurai wanda muka yi, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. A jiya mun tsaya akan aya ta 119 a cikin suratu Ali Imran: aha antum haula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalu 'addu 'alaykum al-anamila min al-ghayz qul mutu bi ghayzikum inna Allaha 'alimun bi dhati as-sudur. Zamu tashi insha Allah akan aya ta 120. Kafin haka, kaɗan daga cikin tambayoyi. Mai tambaya na farko yake cewa yana so ya yi karatu da kansa a lokacin da yake yin sallah don shi ma ya samu ya sauke. Wannan ya ba shi damar duba Alƙur'ani da kuma karantawa ko kuma yin sallar a gida. Ya halatta mutum ya duba Alƙur'ani inda shi mai jan sallah ne, ya zama yana dubawa yana karantawa ko yana jan wasu ko kuma shi kaɗai, saboda abin da ya tabbata na hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Aisha radiyallahu anha ta rawaito hadisin na cikin Bukhari da Muwatta, cewa Aisha radiyallahu anha ta yi umarni ga wani daga cikin bayinta wanda ake ce Zakwan ya riƙe Alƙur'ani yana karantawa kuma yana masa jagora a lokacin da suke yin sallah. Sannan kuma mutum ya yi sallar shi kaɗai a gida shi ma ya halatta, domin dukkan nafilfili da ake yi, yin sa a gida ya fi alkhairi, in ba wato tarawihi ba da yake da keɓantaccen aikin manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi da mutane a masallaci. A rana ta farko aka haɗu, a rana ta biyu aka ƙaru, a rana ta uku ma jama'a suka hallara sosai, a rana ta huɗu masallaci ya cika sai bai fito ba. Har wasu suka riƙa kira da murya maɗaukakiya suna cewa a salatu jami'a, amma dai manzo sallallahu alaihi wasallam bai fito ba. Me dalilin rashin fitowarsa? Yace yana gudun idan ya fito an ci gaba kada Allah ya mai da abin ya zama farilla. Idan aka ce sallar tarawih farilla ce, mutane za su wahala kuma ba za su iya ba. Saboda haka sai ya zauna a gida. Bayan wucewarsa a zamanin Sayyidina Abubakar ba a dawo masallaci ba. A zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya tara mutane a masallaci, ya kuma shugabantar masu da Ubay bin Ka'ab ya zama shine jagoran sallar. Saboda haka yi a gida idan akwai maslaha ta yin haka babu illa, musamman shi ga wanda yake son ya karanta ya kuma samu alkhairin da ke ciki. Allah ya samu dace. Yake cewa yana shan taba sigari, yana son kuma ya daina amma ya kasa. Ko akwai wata addu'a da zai yi domin taimaka mashi don ya bar wato wannan ɗabi'a?
Kuma menene hukuncin ta idan mutum har ya ci gaba da sha har zuwa ƙarshen rayuwa? Wani ya billahi, Allah tsare. Mafi rinjayen zance, taba sigari haramun ce, domin tana daga cikin abubuwan da suke kasantacci, ba ta cikin at-tayyibat. Kuma yana daga cikin abin da ake faɗi na sifofin manzo sallallahu alaihi wasallam: الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo dan ya halatta mana abubuwa na daɗi, abubuwa masu tsarki wanda babu ƙazanta a cikin su, sannan ya haramta mana abubuwa waɗanda ba sa da daɗi, waɗanda suke ƙazanta ɗauke kuma da cutarwa ya jikin mutum. Saboda haka da wannan nassi yake nuna taba lallai ba ta halatta ba. Hakan nan kuma tana daga cikin nau'i na ɓarnar kuɗi, tabzir. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura. Sannan kuma ya tabbata cewa tana sanya maye yau da kullum ne ga wanda ya saba da ita, ba ta mai komai wajen ta san jikinsa. Amma wanda zai fara sha bai taɓa sha ba, za ta sa shi ya kama cikin hanya, ko kuma yana ganin abubuwa ba yadda ya kamata ya gani ba. Sannan kuma tana cutatar da lafiya. Ya tabbata da bincike na likitoci cewa miliyoyin mutane suna mutuwa a dalilin shan taba a kusan kullum a faɗin duniya. Taban nan da ake zuƙa hayaƙi ne wanda yake shiga yana kashe huhu, yana kashe wato abubuwan da Allah ya tanadi a jikin mutum don su taimaka masa ya zuwa rayuwa. Kuma duk abin da mutum zai yi ko zai ci ko zai amfani da shi ya zama ya halaka shi ko ya sabbaba mai rashin lafiya, yana cikin ababen da shari'a ta haramta domin tsaron lafiya na mutane da kuma kare su da faɗawa cikin abubuwan da suke na halaka, bisa da faɗin faɗin Ubangiji Madaukakin Sarki: wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Saboda haka zance mafi inganci, taba sigari haramun ce. Ya wajaba ga dukkan wanda yake sha ya gaugawa ya tuba, ya kuma tsarkake zuciya, ya bari, ya nemi gafara daga wurin Ubangiji. Ba a fatar mutum ya ci gaba da sha har komawa ya zuwa wurin Ubangiji. Hukuncin sa in ya mutu yana sha, wannan kuma al'amari ne na Allah, wa amruhu ila Allah. Allah madaukakin sarki in ya so ya yafe masa, idan kuma ya so ya yi hukunci a kai, ba za a iya faɗi ma Ubangiji abin da yake keɓance gare shi ba. Hanya mafi sauƙi ga wannan mai wannan tambaya shine a taya shi murna da godiyar Allah da Allah ya sa ya fahimci cewa yana son ya daina, kuma yana da zuciya wadda ke ƙarfafa shi da yake son ya dawo bisa ga abin da yake daidai. Amma a sani cewa wajibi ne barin wannan ɗabi'a da gaugawa, domin mutum bai san sanda zai koma ma Ubangiji ba. Ya kuma yi ƙoƙari ya bar wannan domin ya nemi lafiya, ya kauce daga dukkan abin da zai jefa shi cikin rashin lafiya ko ya jefa shi cikin wata mummunan lalura. Babban abin da zai taimaka masa shine niyya mai ƙarfi, zuciya mai ƙarfi da kuma tsayawa bisa ga gaskiya. Kar ya zama bakinsa ne yake faɗi amma zuciyarsa ba haka take so ba. Ya kuma yi ƙoƙari ya nisanci abokan wato wannan aikin. Yana daga cikin abin da ke taimaka ma mutum ya bar saƙon Allah shine ya bar abokan yi. Idan mai yin zina ne, idan ya bari to ya bar abokai waɗanda suke yi. Idan mashayin giya ne, in ya bari da niyya da kuma ƙarfin zuciya, abokan da suke wannan aikin ya nisanta da su, kar ya koma cikinsu. Haka nan ma mashayin taba, idan ya bari duk wasu abokai waɗanda suke wannan aikin tare ya nisance su, ya yi ƙoƙari ya tsirar da kansa daga wannan mummunan sharri. Babban abin da ake ma irin mutane irin haka wasiya shine su yi niyya mai gaskiya, su kuma samu ƙoƙarin tsayawa bisa ga gaskiyar, su roƙi Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya taimake su akan barin wannan mummunan aiki a wuraren da Allah Maɗaukakin Sarki yake karɓa addu'a, a lokacin sallah idan mutum ya kai goshi ƙasa wajen sujjada, ko kuma a lokacin da aka gama tafiya tahiyya kafin sallama, da sauran lokuta waɗanda ake karɓar addu'a. Ya nemi magabata idan suna nan ko kuma wakilansu su taya shi addu'a, Da mutanen da ake kyautata musu alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙarfafa shi ya kuma ba shi ƙarfin zuciya da ƙarfin gwiwar barin wannan mummunan wato aiki wanda yake sabon Allah ne. Kuma mafificin lokacin da ya kamata mutum ya amfani da shi don ya bar wannan aikin, malamai suna cewa shi ne lokacin watan Ramadan, azumin watan Ramadan. Mutum ya yi ƙoƙari domin daga safe zuwa maraice za a zauna ba ci ba sha, balle fa wani hayaki da zai ji. To wannan zai taimaka masa wajen nisanta zuciyarsa za ta yi ta ƙoƙarin jefa shi ya zuwa cikin aikin, amma ya tsaya tsayin daka ya kuma roƙi Ubangiji. Allah ya ce ku roƙe ni zan karɓa muku. Ya kuma ji tsoron Allah, domin duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sauƙaƙe masa al'amari. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Muna fatan Allah ya taimake ka, Allah kuma ya ba da sa'a, Allah ya baka ikon barin wannan aiki, ya kuma baka ikon maye gurbin wannan mummunan aiki da kyakkyawan aiki, da kuma neman gafara da tuba cikin gaugawa. Allah ya gafarta mana da baki da Allah ya tsare mu da faɗawa cikin waɗannan ire-iren waɗannan ayyuka. Wannan yake cewa menene hukuncin wanda wandonsa ya wuce idan sawu a yayin sallah? Sallar shi ta ansu ko kuwa? Sannan na biyu, menene ingancin salatu tasbihi? Da farko abin da ake cewa da isbal, mutum ya sa kaya ya wuce idan sawu, sawa'un riga ce ko babbar riga ko kuma wando ko kuma gyabto ko izari daga nau'i na sutura na mutane suke sassawa. Malamai sun nuna mai wannan aikin ya kasu kashi biyu. Akwai kashi na farko wanda yake sawa don takama, don kuma wato alfahari. Mutum ya sa wando yana take wando, ko ya saki riga yana taka ta, ko kuma ya saki kaftani ya zuwa ƙasa da sauran abubuwan da ake sawa don takama sannan kuma da alfahari. Wannan aiki ko shakka babu yana daga cikin kaba'ira, manya-manyan zunubai, kuma uquba da laifin wannan wato aiki babba ne a wurin Ubangiji madaukakin sarki. Allah ya tsare mu. Ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, Abdullahi dan Umar Allah ya kara masa yarda ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa man jarra thawbahu khuyala lam yanzur Allahu ilayhi yawm al-qiyamah. Duk wanda ya ja tufafinsa don takama da alfahari, to Allah ba zai kalle shi ba ma, bai ishi Allah kallo ba a gobe alƙiyama. Wala yuzakkihim, Allah kuma ba zai tsarkake masu irin wannan aiki ba. Walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, sannan kuma a riwayar Abu Dharr al-Ghifari sai da ya faɗi su uku, ya ce wasu mutane guda uku Allah ba zai magana da su ba ranar alƙiyama, ba zai kalle su ba, zai tsarkake su ba, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Ya faɗi sau ɗaya, ya faɗi sau biyu, ya faɗi sau uku. Abu Dharr al-Ghifari ya ce khabu wa khasiru, sun taɓe sun yi hasara. Su wane ne waɗannan ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam? Qala al-musbil, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce na ɗaya daga cikin mutanen uku wanda ke jan tufafinsa a ƙasa. Na biyu wal mannan, da mai gori, idan yayi abu ya fi mutane kuma da gori bayan yayi. Na uku wal munfiqu sil'atahu bil half al kadhib, da wanda ke sai da hajarsa a kasuwa amma da rantsuwar ƙarya, ya rantse ya ce ai shi kaza ya sayo, ko kuma bai abin bai kai gare shi ba, ya rantsuwa dan dai ya miƙa ya sai da abin bisa ga ƙarya. Waɗannan mutane guda uku suna cikin wannan mummunar ukuba a gobe alƙiyama, Allah ya tsare mu. Saboda haka wannan nau'i na sakin tufafi da jan tufafi a ƙasa don takama, akwai wannan babban narko a kai, akwai wannan tanadi na tsananin azaba ga dukkan wanda ya wannan aiki. Kuma hadisin Abu Dharr al-Ghifari da ya zo daga Mamman bayani ya keɓance hadisin Abdullahi dan Umar wanda aka fara karantawa a farko, domin aikin ya yi daidai kuma uƙubar ta yi daidai. Nau'i na biyu shine mutumin da yake sakin tufafinsa suna jan ƙasa, amma ba dan takama yake yi ba, ba kuma dan alfahari ba, saboda dai sakaci, saboda rashin sanin daidai, saboda son zuciya, amma a cikin rayuwarsa ba alfahari babu kuma takama. Wannan aiki shi ma ko shakka babu haramun ne da nassin hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ana jin tsoron kada ya faɗa shi ma cikin kaba'ira, domin an yi alƙawarin wuta ga dukkan wanda yake irin wannan aiki. A cikin Sahih Bukhari, Abu Huraira ya rawaito, Allah ya ƙara masa yarda, manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ma asfala min al-ka'bayn min al-izari fa fi nar. Duk abin da ya wuce idan sawu na wato gyabto ko na izar ko na wando, to cikin wuta. Kaga kenan wannan aiki da yake kai ma'abucinsa wuta, ana jin tsoron ya fada cikin mummunan aiki na kaba'ira. Haka nan Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wato wando ko kuma suturar mumini ya zuwa tsakiyar ƙwauri asar, wala haraj. Aka ce daga nan ne iyaka, amma babu damuwa daga tsakiyar ƙwauri ɗin ya zuwa idan sawu. Sai wannan yake nuna cewa mutum zai iya sa daidai tsakiyar ƙwauri ko ya sauko ƙasa ko kuma ya sauko dai, amma kar ya wuce idan sawu. Wannan kuma yake nuna waɗanda ke da fahimtar cewa lallai sai tsakiyar ƙwauri wando zai tsaya ko kuma sutura za ta tsaya, in mutum ya yi ba haka ba, bai yi daidai ba, ya yi sabo, wannan kuma kuskure ne. A'a, gwargwadon imanin mutum, gwargwadon abin da yake iyawa. Domin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisi, ya kawo koke yake cewa: izari yastarfi illa an ata'ahada. Yace gyarto na yana sassautowa yana kuma yowa ƙasa, sai dai idan na lura sai in maza in gyara in ja shi a sama. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ai kai baka cikin waɗanda suke yin wannan aikin dan takama da alfahari. Sai malamai suke cewa abin da za mu gane a cikin wannan, inda sayyidina Abubakar radiyallahu anhu wandansa ko gyartonsa tsakiyar ƙwauri yake, ma'ana bai sassauto ya zuwa ƙasan ba, inda tsakiyar ƙwauri yake, to lokacin da yake saukowa har ya wuce idan sawu, to abin da za a kaddara kenan kuma jikin shi daga sama ya bayyana. Ina fatar an fahimta. Domin in ka kaddara cewa gyarto yana tsakiyar ƙwauri, idan ya sauko har ya kai ƙasa har ya wuce idan sawu, to me ya labarin sama inda yake ɗaure? Ina fata an fahimta. Ma'ana daga kunkurun da ya sauko ya ƙasa kenan kuma can ya bayyana, kaga kuma min babu aula a rufe can. To wannan yana nuna an dai nuna mana iyaka. Iyaka ta farko tsakiyar ƙwauri, iyaka ta ƙarshe idan sawu, kada ya wuce idan sawu, kuma daidai tsakiyar ƙwauri nan ne wando ko kuma sutura ta mutum mumini ya kamata ya tsaya, kada mutum ya wuce wuri, kada kuma ya kausasa magana a wajen wato aiwatar da wannan aiki na koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam. Idan ya zanto mutum yakan samu matsala wani lokaci, kila dan yanayin kunkurun sa, kamar yadda malamai suke faɗi, shi sayyidina Abubakar radiyallahu anhu dogo ne, wanda idan yana tafi daga nesa in ka hange shi sai ka aza a saman doki yake saboda tsayinsa. Sannan kuma kunkurunsa ba irin mai riƙe abun izari ba ne in an ɗaure. Akwai kunkurun mutane daban-daban ne, wani idan aka ɗaura masa gyarto to ba zai sassauce ba, ba zai ƙasa ba. Wani kuma ana sawa ne sai ya sassauce kuma a sake gyarawa. Ko a wajen wando an yana gani, kuma haka ba, kowa da irin yadda Allah ya halice ta. To idan dai mutum ba dan alfahari yake ba, kuma ba yayi da gangan ba, kuma in ya bi kuskure yana maza ya gyara, to wannan baya shiga cikin wannan narko ko kuma wannan mummunan tanadi na alƙawari na wuta, ko kuma Allah ba zai magana da shi ba, ba zai kalle shi ba, ba zai tsarkake shi ba, ba kuma azaba mai raɗaɗi a gobe alƙiyama. Allah ya tsare mu, Allah kuma ya ba mu ikon bin abin da yake daidai. Malamai suka ce da yin aikin a wajen sallah da cikin sallah duk ɗaya ne. Ma'ana duk wanda ya taka wandonsa a wajen sallah da kuma wanda ya yi a cikin sallah, duk wannan abin da aka faɗi na hadisi ya hau cikin wannan mai wannan aikin. Amma kuma sallar ta yi ko ba ta yi ba, wannan ba abin da yake da alaƙa da sallah ta hanyar wando. Ma'ana sallar mai sakin wando ta yi, laifinsa kuma na take wando nan kuma yana nan an rubuta masa. Kamar mutumin da ya yi sallah, a cikin sallar sai ya ga wani na da abin nan kuɗi a kusa da shi, ya yi ƙarfin halin sata ana sallah, ko satar kuɗi ko satar waya ko satar wani abu, sallar na nan kuma laifin sata na nan.
Kaga ba za a alakanta abubuwan ba a wajen karɓa ko kuma rashin karɓa. Akwai wani hadisi wanda ake cewa a cikin Sunan na Abi Dawud, wanda Abu Huraira ya rawaito, ake cewa wani mutum ya zo yana sallah, lokacin da yake sallah wanda sa ko kuma suturarsa ta yi ƙasa, yana jan suturarsa ƙasa, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masa je ka kai alwala sannan ka zo kai sallah. Ya je alwala, yana dawowa ya ce masa kuma ya je ya sake yin alwala. Sai aka tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam me yasa ya umarce su da yayi alwala, sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, yake ba da amsa cewa yana yin sallah ne tare da suturarsa tana jan ƙasa, sannan duk wanda yayi sallah suturar tana jan ƙasa Allah ba zai karɓa ba. Wannan hadisin hadisi ne wanda Imam Nawawi ya ce sahihi ne, ya inganta sa, amma kuma mafi yawan malamai sun nuna da'ifi ne. Daga cikin su akwai Sheikh Nasiruddin Albani, Allah ya masa rahama, ya nuna hadisin nan mai rauni ne, domin a cikin marawaitan hadisin akwai Abu Ja'far wanda ya rawaito daga Ata kuma majhuli ne. A cikin su kuma akwai wanda mujallasi ne, kuma wani lokaci an samu wato rashin inganci da yawa na hanyoyin hadisan da waɗannan mutane suke rawaitowa. Saboda haka hadisin dai bai inganta ba, da'ifi ne, ba a aiki da shi, ba a kafa hujja da shi. Idan mun ɗauka ma ya inganta, Ibn Qayyim al-Jawziyya Allah ya masa rahma yana cewa abin da yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya je ya sake alwala, ai ita alwala tana wanke duk daudar sabo ne. Idan mutum yayi sabon Allah, ana cewa ya je ya alwala domin za ta tsalkake shi, za kuma ta bashi wani kariya daga abin da yake yi. Saboda haka shi ma wanda yake jan suturarsa a ƙasa mai sabo ne, saboda haka aka ce ya je sake alwala domin ya nemi yafiyar Allah ya kuma samu gafara na wannan sabon da ya yi na jan tufafi a ƙasa. Amma dai zance mafi inganci hadisin bai inganta ba, saboda haka sallar sa lafiya lau, amma kuma laifinsa na wannan wato jan sutura a ƙasa yana nan, kamar yadda muka karanta hadisai da dama waɗanda suka gabata. Allah Ubangiji ya samu dace. Menene ingancin wato hadisin da ke magana akan salatu tasbih? Malamai sun yi saɓani akan ingancin hadisin salatu tasbih. Daga cikin su akwai waɗanda sun ce hadisi ne sahihi, daga cikin su kuma akwai waɗanda sun ce hadisi ne hasan, wasu kuma sun ce hadisi ne mai rauni, wasu kuma ma sun sanya shi a cikin hadisai na ƙarya waɗanda an ƙirƙiro su ne ba su da asali daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka wannan hadisin yake samun maganganu da dama daga bakunan malamai. Akwai waɗanda sun ƙarfafa halaccin yin sallar da kuma neman yadda Allah ta yin wannan sallah da ta shahara wadda ake ce ma salatu tasbih. Akwai waɗanda kuma sun tafi akan cewa iya abin da za a iya faɗi dangane da hadisin shine a ce hadisi ne hasani, domin akwai hanyoyi da dama waɗanda suka rawaito ko da yake sun raunana, to in an samu hanyoyi da yawa suna ƙarfafa hadisi ya tashi ya kai martaba ta hasani. Akwai waɗanda kuma sun bayyanar da cewa lallai mafificin alkhairi shine mutum ya nisanci yin wannan salatu tasbih, domin wato akwai rauni. Daga cikin waɗanda suke ganin cewa hadisin na ƙarya ne akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah Ubangiji ya masa rahama. Imam Ahmad a nassin da aka samu daga wajensa yana nuna cewa yin salatu tasbihi makruhi ne, ma'ana domin babu nassin da ya inganta wanda zaka ɗauka daga cikin dukkan hadisai waɗanda suka zo suna magana dangane da aiwatar da salatu tasbih. Jamhurin malamai, Imamu Abu Hanifa da Imamu Shafi'i da Imamu na Malik, su da kansu abin da aka samu daga wajen suna cewa su ba su ma san wato da ma labarin yin wannan sallar ba. Su a wajen su ma ba su san da wato nassi wanda yake karɓaɓɓe wanda za a yi amfani da shi don yin salatu tasbih. Saboda haka kuma suke cewa inda kuma wannan hadisin da alkhairin da ke ciki da albarkokin da ake faɗi da ya inganta da an same shi daga wuri wanda yake ingantacce domin mutane su yawaita aiki da yin wannan sallah. Saboda haka suna ganin cewa mutum ya wadatu da yin nafilfili irin su misali a raka'atan alfijir da aka ce sun fi alkhairin duniya da abin da ke cikinta, da irin su wato shafa'i da wutri sawa'un fi Ramadan ko wajen Ramadan, da irin su salatu duha da sauran salloli na nafila waɗanda suke da cikakken alkhairi wanda sun isa su wadatar da mu, ba dole Sai mun koma muna ta yin wannan ba. Idan kuma mun yi, mu sani alal aƙalla abin da za a ce ma hadisin shine hadisi hasani. Muna fatar Allah ya karɓa, Allah kuma ya sa mu dace. Tambaya ta ƙarshe, wannan yake cewa yana son ƙarin bayani game da masu tare mutum a kasuwa idan ya je sayayya, sai su tambaye shi me zai saya. Idan ya gaya musu, sai su kai shi shago su yi ciniki da shi, su cire ribar su, amma kayan ba nasu ba ne, shagon ba nasu ba ne, ba su da naira a cikin hajar, ba su ke da shagon ba, illa kurun aikin suke nan a cikin kasuwa. Wannan yana cikin abin da ya shahara waɗanda mutane suke yi, ana ce masa ɗaukar hoto, wasu kuma suna faɗi masa wato wani suna wanda ba wannan ba. Mutum ya zauna a kasuwa a shago nasa ko kuma a shago wanda ba nasa ba, yana taron mutane. A duk lokacin da mutum ya ce ga abin da yake so, sai ya ce ai suna da shi, ya zaunar da shi, ko kuma ya ce ya jira shi, bari ya ɗauko a sto ko kuma bari ya ɗauko a ɗayan shagon nasu. Kuma gaskiyar magana ba ya da shagon, babu wani abu. Ya zo ya yi ciniki da shi mai sayan, ya ɗora riba a saman hajar, ya maida ma mai kayan kuɗinsa, ya cire ribarsa. Shi kawai kamar ɗan tsakiya ne a tsakanin masu saidawa. Wannan kuma bai halatta ba. Yana daga cikin ababen da manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana ayi, ya ce ku ƙyale mutane, yarzuqullahu ba'dhum min ba'd, Allah zai arzuta sashi daga sashi. Ba bai halatta talakkar rukuban ba. Mutane za su zo daga ƙauye, sun zo da abin saidawa, sai a tare su a bakin gari, sai a karɓi kayan, a je a saida masu, a ba su kuɗi, a maida masu da kuɗin kayan, a cire riba, a bar su su shiga kasuwa, domin Allah Maɗaukakin sarki zai arzikta sashen mutane da sashe. Bai halatta a tare su ba, domin ba su san sirrin kasuwa ba, ba su san abin da hajar ake saida ta a kasuwa ba. Sannan su waɗanda suka karɓi kayan sun san sirrin kasuwa, saboda haka sai su ce masu ai kayan yanzu sun faɗi, ko kuma kayan yanzu ba sa daraja, ko kuma ai ga yadda ake saida a kasuwa. Wani lokacin har a zaunar da su wani wuri, wani lokacin a ba su abinci su ci, wani lokacin a sai musu Coca Cola ko Mirinda, ba su san cewa cikin kuɗin su ne suke sha ba. Wannan duk ya zama wani nau'i na yaudara, bai halatta ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa la talaqaw rukban wala yabi hadirul libas. Kada ku tare mutanen da suka zo kawo haja a kasuwa, ku ƙyale su su zo su saida da kansu. Sannan kada ɗan birni ya saida ma ɗan ƙauye kaya. Ɗan ƙauye ya zo da kayansa, a bari ya saida, mai saye ya samu alkhairi, shi kuma ya karɓi kuɗinsa daidai yadda zai iya ya saida hajarsa, domin kasuwanci ana yi ne bisa ga yarda, innamal bai'u an tarawa. Amma shiga tsakiya ba daidai ba ne. Amma kuma abin da ake na dillanci, malamai sun bayyana cewa dillanci ya halatta, amma da sharaɗi guda uku. Sharaɗi na farko, gaskiya da amana da rashin cuta da ha'inci. Ba za a cuci mai saidawa ba, ba kuma za a cuci mai saye ba. A hakan nan kuma ba za a ɓoye aibin hajar ba. Abinda aka zo da shi, in dabba ce, in ma menene, shi mai saidawa ya faɗi aibin, shi ma mai dillanci ya faɗi aibin ga wanda zai saye. Sannan abu na uku, kar ya zama an sharɗanta cewa ga abin da za a ba mutum idan an sayar. Mana kar ya zama wani abu ne wanda yake sharɗantacce, ya zama dai duk ya danganta ga irin yadda aka saida, ya danganta ga irin ribar da aka samu. Amma ba za a ce a dillali duk abu kaza in an saida yana da kaza, ba za a bashi kaza. Ta iya yiwa ya zama abu ne wanda yake sananne a ɗabi'a ta gari bisa ga al'adatu muhakkama, amma kar ya zama sanannen kuɗi wanda dole ko an ci riba ko ba a ci riba ba, shi ba ruwan shi, sai an bashi. Wannan kuma shine zai nuna mana cewa mafi yawan abin da dillalai suke yi, musamman na gidaje da kuma irin masu dillalan gonaki da filaye, abu ne wanda yake bai halatta ba. So da yawa za ka ga dillali ya sa kuɗi ma linkin abin da shi mai gida zai saida, ko kuma linkin abin da mai gona ko mai hili zai saida. Mutum ya ba da gidan shi yana son a saida, su suka san mai saye, su suka san yadda za a yi su tallata. Sai ka ga gida maimakon a saida cikin lokaci ya ɗau tsawon lokaci ba a saida ba.
Domin an saya yadda zai amfani mai kaya, amma shi dillali tun da abin da yake so ya samu bai samu ba, sai ya ce a'a, ba zai saida ba. A daɗe kuma a ƙi saidawa, a cutatar da mai kaya, a kuma cutatar da mai saye. Wannan ciniki bai halatta ba. Masu yin wannan aiki su tuban ma Allah, su kuma sani cewa Allah zai tada mu, zai kuma tambaye mu akan dukkan abin da muke yi na kasuwanci na yau da kullum. Allah ya shirya da mu gabaki ɗaya. Akwai takardu da dama ya ƴan uwa daga wurin ƴan uwa daban-daban waɗanda suke roƙon bayan Allah da ke wannan majalisi mai albarka da su taya su addu'a a bisa matsaloli daban-daban. Wasu bukatu ne na rayuwa na yau da kullum, wasu kuma damuwa ce da matsaloli na rayuwa waɗanda suka same su, suka zama masu abin da wato yake damuwar su safe da maraice. Saboda haka muna roƙon Allah jumlatin gabaki ɗaya, Allah Ubangiji madaukakin sarki ya fi mu sanin damuwarsu da matsalarsu. Allah Ubangiji ya yaye musu damuwarsu ya kuma magance musu matsalarsu. Muna tawassuli da wannan wata mai albarka da wannan ibada da muke yi, Allah Ubangiji madaukakin sarki ya karɓi wannan wato addu'a, ya yaye ma ƴan uwanmu damuwar da ke damuwarsu gabaki ɗaya, ya kuma ba su ladar wannan damuwa da wannan jarabawa da ya sanya su a ciki. Hakan nan kuma waɗanda ke da buƙatu daban-daban, Allah Maɗaukakin sarki ya san buƙatun, Allah kuma shi ne ke biyan buƙata. Allah ya biya musu buƙatocinsu na alkhairi. Allah Ubangiji ya sanya buƙatar ta zama alkhairi ce. Mu ma muna roƙon Allah ya biya mana buƙatocin mu na alkhairi gabaki ɗaya. Allah kuma ya yaye mana abin da ke damuwar mu. Allah ya mana tawfiki. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط.
In tamsaskum hasanatun tasu'hum, idan abun alkhairi ya same ku ku jama'ar musulmi, wata ni'ima ko nasara a wajen yaƙi, ko kuka samu ganima, tasu'uhum, wannan abun sai ya bakanta masu rai. Wa in tusibkum sayyi'atun, idan kuma wani abu mai muni ya same ku, kamar kuka samu matsala a wajen yaƙi ko rashin lafiya ko kuma wani abu wanda ya kawo barazana ga kasuwancinku ko kuma tattalin arzikinku, duk lokacin da wani abu mai muni ya samu jama'ar musulmi, ya farahu biha, su kafirai sai su farin ciki, sai su murna, sai ya zama abin da yake faranta masu rai, domin haka suke so. Wa in tasbiru, amma idan kun yi haƙuri akan irin cutarwar da suke maku, wa tattaku, kuma kuka ji tsoron Allah, kuka tsaya bisa ga gaskiya, kuka yarda da Allah shine waliyinku, ba ku maida jibintar al'amarinku ya zuwa kafirai ba, to ku sani cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yi muku alƙawarin la yadurrukum kaiduhum shay'a, makircin su ba zai samar da ku da dukkan komi ba na cutarwa, ba zai cutatar da ku da komi ba, domin kun tsaya ma Allah, kun kuma miƙa wilayar ku ya zuwa wurin Ubangiji maɗaukakin sarki. Inna Allah bima ta'maluna muhit, Allah Maɗaukakin sarki yana sane da dukkan abin da kuke aikatawa, saboda haka zai muku sakayya akai. Idan ba a manta ba, ayoyi biyu da muka karanta waɗanda muka tsaya a kansu a jiya sun umarnin muminai musulmai da cewa kada su yarda su ɗauki abokan shawara daga wajen waɗanda ba musulmai ba. Abokan shawara makusantansu, abokan sirrinsu a wajen aiki, a wajen kamfunansu, a wajen kasuwancinsu, a dukkan mu'amalarsu, su zaɓi musulmai ya zama su ne za su zanto makusantansu. Domin Ubangiji maɗaukakin sarki ya bayyana mana cewa kafirai suna da mummunan tanadi da mummunan kulli a zuciyarsu ga musulmai, amma suna bayyana mana so da ƙauna, suna bayyana mana tarayya, suna bayyana mana kuma lallai su suna ƙaunar mu, amma maganar gaskiya ba sa ƙaunar mu. Ha antum haula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum, ku kuna son su amma su ba sa son ku. Shine Ubangiji ya ci gaba da bayyana mana Irin illa da kuma dalilin da ake sanya musulmai su yi ƙoƙari su ɗauki, wato su yi ƙoƙari su gane cewa duk sanda za su ɗauki abokin shawara, duk sanda za su ɗauki abokin sirri, ya zama musulmi. Domin daga cikin dalilan shine duk lokacin da abin alkhairi ya samu musulmai, to kafirai bakin ciki suke, damuwa suke yi, ba sa jin farin ciki, suna kwana da bakin ciki. Amma da wani abu wanda yake mai bakin ciki mai muni zai samu musulmai, sai su yi farin ciki, sai su taya juna murna, domin haka suke so. Amma Ubangiji madaukakin sarki ya ce duk da haka mu yi haƙuri, mu jure, mu kuma ji tsoron Allah a wajen mu'amala, mu ji tsoron Allah a wajen zaɓen abokin tafiya, mu ji tsoron Allah a wajen zaɓen wane ne sakataren mu a wajen aikin mu ko kamfanin mu, mu ji tsoron Allah a wajen zaɓen wane ne zai tsare mana shago ko zai zama yaron mu a wajen kasuwanci. Idan muka ji tsoron Allah muka sa ɗan uwa musulmi, da mu waɗanda muka sa da shi da aka ɗauka aka bashi amana, duka muka taru muka ji tsoron Allah, to sai Allah madaukakin sarki ya sanya mana alkhairi da albarka a cikin dukkan mu'amalar mu. Sannan kuma dukkan wancan mummunan tanadi da mummunar fata da kafirai ke mana ba zai cutatar da mu da komai ba. Amma kuma in ba mu yi haka ba, Allah ya sani, inna Allah bima ya'maluna muhit, bima ta'maluna muhit. Allah zai mana sakayya ga dukkan abin da muke aikatawa. Wannan aya tana ƙara nuna mana ɗabi'ar Yahudawa da ɗabi'ar Nasara da kuma kafirai jumla da baki ɗaya. Kullum fatar su mummunan tanadi, kullum fatar su mummunan abu ya samu musulmai, abin farin ciki ba sa son ya samu musulmai. Wannan kuma yake nuna mana daga cikinmu dukkan mutumin da idan wani abin alkhairi ya samu ɗan uwansa yake bakin ciki, to yana da sifa daga cikin sifofi na kafirai, yana da kuma sifa daga cikin sifofi na Yahudawa. Allah ya tsare mu. Abinda musulunci yake karantar da mu shine jiki ɗaya. Musulunci yana karantar da mu cewa lallai ƴan uwa musulmi ƴan uwa ne, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Mu zauna a wuri ɗaya, mu yi tarayya a cikin al'amuran mu gabaki ɗaya bisa ga so da ƙauna, mu so ma juna alkhairi. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku bai zama cikakken mai imani sai ya so ma ɗan uwansa abin da yake so ma kansa. Saboda haka idan ɗan uwanka ya samu abin alkhairi, ka taya shi murna, ka taya shi farin ciki, kai mai fata alkhairi, ka kuma yi ƙoƙarin ba shi shawarar yin abin da zai sanya wannan alkhairin ya ɗore. Ka yi ƙoƙarin ba shi shawarar fidda haƙƙin Allah a ciki, ka yi ƙoƙarin ba shi shawarar yin abin da yake na alkhairi. Idan kuma abin baƙin ciki ya samu ɗan uwa musulmi, abin kaito, to abin da aka sani ga ɗan uwa musulmi shine a taru a yi mai jaje, a taru a nuna baƙin ciki, a taru a yi ƙoƙarin ba shi shawarar hanyar da zai fita daga wannan hali da ya samu kansa na ƙaddara. Kada murna ta shiga cikin zuciyarka domin wani abu ya samu ɗan uwanka musulmi. Ai murna ga abun baƙin ciki murnar banza ce. Bahaushe ya ce murnar mutuwa murnar banza. Tamanna rijalun an amuta fa in amut fa tilka sabilun lastu fiha bi awhad. Imam Shafi'i, Allah Ubangiji ya masa rahama, ya samu da rashin lafiya. Allah ya jarraba shi da rashin lafiya. Sai wasu makiyansa suka yi ta murna, suna cewa ai shi kenan ƙarya ta ƙare, ƙarshe ya zo mutuwa zai yi, ai mutuwa zai yi. Ana nan sai Ubangiji ya bashi lafiya, ya bashi lafiya kuma ya ƙarfafa shi, ya fito majalisin karatu. A lokacin da yake cewa wasu mazaje sun yi burin in mutu, to ai in an mutu fatilka sabilul lastu fiha bi awhad, ai hanya ce wadda ba ni kaɗai zan bi ba. Kafin in mutu wasu sun mutu da yawa, kuma in na mutu wasu ma za su mutu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, wa zai tabbata? Afa in mitta fahumul khalidun. Ai inda duniya za ta tabbatar ma wani da manzo ne sallallahu alaihi wasallam. Law kanat ad-dunya tadumu li wahidin lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. To saboda haka ashe bai kamata a yi burin wato mutuwa ga wani ba, bai kamata a yi fatan mummunan abu ga wani ba, bai kamata a yi farin ciki don wani abun bakin ciki ya samu wani ba. An saukar da shi daga wajen aiki, gonarsa ta samu matsala, jarinsa ya kare, da yana da hali yanzu ba hali, ba abin murna ba ne. A taya sa wato jaje, a kuma yi mai addu'a, a ba shi shawara, inda hanyar taimako ma a yi mai taimako, domin musulmi da musulmi a musulunci jiki ɗaya ne, dukkan mu tare muke, dukkan mu a fage ɗaya muke. Kuma addinin mu ya nuna mana cewa idan abu ya samu mutum ɗaya, ya samu dukkan musulmi ne.
Hakan nan kuma idan abin farin ciki ya samu mutum ɗaya, ya samu dukkan musulmi, sai a taya murna da fatan alkhairi da addu'a ta jagorancin Ubangiji da kuma neman tsari. Allah Ubangiji ya samu dace, Allah ya ba mu ikon yin haka. Na'am.
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم.
Wa idh ghadawta min ahlika tubawwi'u almu'minina maqa'ida lilqital. Ambata masu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba da labari ga sahabbanka masu girma abin da ya faru a lokacin da tanadi da shiri ya zo na fita domin zuwa yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah. Lokacin da ka fito da safiya daga wajen iyalanka, tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital, kana saukar da mu'minai, kana nunnuna musu wurare inda za su zauna, iyakoki a lokacin yaƙi, wato lokacin da kake ce masu ku ku tsaya nan, ku kuma waɗannan ku je wancan wurin. Wallahu sami'un alim, Allah Maɗaukakin sarki mai ji ne ga zantuttukan da kuke yi, sannan masani ne ga dukkan ayyuka waɗanda kuke aikatawa. Wannan aya, ya ƴan uwa, ta buɗe mana wani sabon faifai, ta buɗe mana wani sabon bayani dangane da yaƙi da wato da manzo sallallahu alaihi wasallam ya jagoranta a shekarar wato uku, a shekara ta uku bayan hijira, yaƙin Uhud. Wannan mabuɗi ne na bayani da kuma labari dangane da abin da ya faru a lokacin yaƙi na Uhud, yaƙi na biyu bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan yaƙin ya faru ne a kwana 6 na watan Shawwal, ko kuma saɓanin malamai, wasu na cewa wato kwana 6, wasu na cewa a'a kwana 7 ko kuma makamancin haka. Hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 3. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kirayi abokan tafiya daga cikin sojoji runduna na musulunci, kuma ya fito daga gidansa da safe. A lokacin da aka fito, ya ce a Uhud za a yi sansani, nan ne za a tsaya a shirya daga, domin kafirai sun shirya bisa ga tsari, wato za su taho don su yaƙi manzo sallallahu alaihi wasallam. Za su yi wannan ne kuma don ɗaukar fansa da mai da martani na abin da ya same su a lokacin yaƙin Badar a shekara ta biyu bayan hijira. Bayani ya ɗan gabata a taƙaice dangane da yaƙin Badar, wanda yaƙi ne an yi shi ba wai cikin shiri ba. Abu Sufyan ne ya zo ya wuce a daidai gefen garin Madina da dukiya ta mushrikan Makka, waɗanda suka sanya shugabanci a hannunsa na ya je ya masu kasuwanci a garin Sham. Dukiya mai yawa, ya biyo zai wuce ta gefen garin Madina. Ubangiji Allah ya sanar da manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbansa, ya ce su fita domin su je su karɓe wannan dukiyar a madadin dukiyarsu da aka ƙwace lokacin da aka matsa masu suka yi hijira daga garin Makka ya zuwa Madina. An ƙwace musu gidaje, an hidda su daga gidajensu, an hana su taɓa dukiyarsu da ke cikin shaguna da ke garin Makka, sannan an ƙwace musu dukiyarsu, ba a bari su taho da ita ba, an wahalar da su, an matsa musu. Wannan dukiyar da za su karɓa a hannun Abu Sufyan, za su karɓa ne a madadin wanda aka ƙwace masu lokacin da aka fidda su daga garin Makka. Amma kuma cikin yarda Allah, Allah Maɗaukakin sarki bai sa su bai kaddari haɗuwar manzo sallallahu alaihi wasallam da Abu Sufyan ba. Abu Sufyan ya samu wata hanya mai sauƙi, ya kuma wuce, ya tsira, ba a kama sa ba. Kafin ya tsiran, ya aika da sako garin Makka cewa ga yanan za a ƙwace musu dukiya. Saboda haka aka shirya tawaga ta mayaka waɗanda ba su kasa mutum 1000 ba ko kuma mutum 900, suka zo da kayan yaƙi da dukkan tanadi na yaƙi. Shi kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya fita daga shi sai mutum ba su wuce 313 ba ga mafi ingancin zance, ba makamai a hannunsu. Abin da ke a hannunsu bai wuce na abin da mutum ke ɗauka ba domin tsaron kansa, da ababen hawa waɗanda ba su wuce ƙwara shida ba, da sulke wanda bai wuce ƙwara uku ba ko makamancin haka. Kaga babu niyyar yin yaƙi, amma Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddari lalle sai an haɗu tsakanin tawaga ta kafirai da kuma tawaga ta musulmai a ƙarƙashin jagorancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aka yi wannan yaƙin, Allah ya ba da nasara ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Aka kashe kafirai, aka ribace su, aka kuma samu fursunonin yaƙi. Wasu suka tsere ‘yan kaɗan.
Suka koma garin Makka cikin baƙin ciki da damuwa da kuma cizon yatsa. ‘Ya'yan waɗanda aka kashe daga cikin gumaguman kafirai da sauran danginsu suka ce, to abin da ya fi, wannan dukiyar da aka samu riba mai yawa na wannan kasuwanci da Abu Sufyan ya dawo da shi daga garin Sham, ba abin da za a yi amfani da ita sai a yi tanadin mayaka, a yi shiri don a koma Madina a ɗaukansa a kashe manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbai domin abin da suka yi ma kafirai a yaƙin Badar. Wannan jin labari da kuma sanin cewa ga su sun fito, shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya fito da safe, ya kuma yi umarnin sahabbansa su shirya su fito domin yaƙi. Yaƙin nan kuma za a je a yi ɗau sansani a tsaya a wani wuri da ake ce ma Uhud, wani gari, wani wuri ne bayan garin Madina, a daidai kusan dutsen Uhud. Wuri ne wanda yake daidai irin yadda ake tsayawa wato domin tanadin yaƙi. Wuri ne wanda ya dace da wurin ribaɗi, domin duk inda makiya suka fito, kowane daga gabas ko yamma ko kudu ko arewa, kafin su kawo daga nesa za a gane su. Domin Uhud idan mutum ya je zai ga cewa kwari ne wurin, abin da ya gewaye Uhud tudu ne, ma'ana in za ka shigo a sansani na Uhud gangarowa za ka yi. Duk wanda yake tafi daga nesa za ka hango shi kuma ka yi shiri, ba zai zo ya maka auke ba, ba zai zo ya same ka bagatatan ba, zai same ka kayi shiri saboda iya sanin sirri na yaƙi na manzo sallallahu alaihi wasallam. Manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka sani, manzo ne, annabi ne, an aiko shi ga wannan al'umma ta ƙarshe sallallahu alaihi wasallam. Shine mai karantarwa, shi ya karantar da mu addini, ya karantar da mu sallah, yayi sallah ya ce masahabbai sallu kama ra'aytumuni usalli, yayi aikin hajji ya nuna musu yadda ake yi, ya nuna musu ibadodi gabaki ɗaya. Shine limamin mu a wajen sallah. Idan ya ce assalamu alaikum, sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam sai su yi sallama bayan ya sallame. Idan ya yi kabbara su ke kabbara a bayansa. Bayan haka shine shugaba, shi ke cewa ga yadda za a yi a tsari na tafiyar da siyasa na mulkin musulunci, a tsari na yadda ake tsara gwamnan gari kaza da yadda ake yaƙi kaza. Sannan kuma shine alƙali idan aka samu saɓani a tsakanin musulmai, shine ke zaunawa ya musu hukunci da adalci. Sannan kuma shine kwamanda idan an je fagen yaƙi. Ba irin waɗanda ke zaunawa a gida ba ne a tura mutane yaƙi. Manzo sallallahu alaihi wasallam da kansa yake fitowa ya kuma shiga gaba, domin ba matsoraci ba ne, jarumi ne, kuma yana tafiya bisa ga umarnin Allah madaukakin sarki. Ya san Allah madaukakin sarki yana tare da shi da shi da jama'arsa, zai ba su nasara. Idan aka je fagen yaƙin kuma shi yake cewa ga yadda za a yi. Shi yasa aya ta ce mana tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital, yana saukar da mutane wurare daban-daban na matsayi na inda ya kamata su tsaya domin shirin yaƙi. Ya ce ma waɗannan su tsaya, ya ce ma wasu mutane waɗanda ake ce ma wato Ar-Ruma su tsaya a wani dutse da ake ce ma Jabal Ruma. Wani dutse ne wanda bai da girma sosai, shi ma kusa da dutsen Uhudu, har yanzu yana nan, idan mutum ya je zai gan shi a cikin tarihi na musulunci. Aka shugabantar da daga cikin waɗanda aka sanya a wannan wurin akwai Jabir ɗan Abdallah al-Ansari, yana cikin waɗanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ku tsaya a wannan dutsen, kada ku sauko, duk yadda yaƙi ya kai yaƙi kada ku sauko kuma kada ku bar wurin, domin ya san cewa za a iya a shigo ma musulmai ta wannan wurin. Amma kaddara ta riga fata, abin da za mu gani a nan gaba, da suka ga an fara yaƙi, an kamar an ci nasara, ya ganima ta fara zuba, ta kubba na zinare da azurfa suna faɗuwa ƙasa, kafirai har sun juya baya za su tsere, sai suka ce to ai an gama yaƙi. Saboda haka sai suka sauko daga inda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kasu sauko. Wannan kuma shi ya ba da damar Khalid ibn al-Walid, lokacin yana cikin kafirai bai musulunta ba, yana da wata tawaga, sai ya shigo ma musulmai ta nan, aka kuma samu abin da aka samu na jarabawa, aka samu shahidai daga cikin musulmai, aka karkashe wasu, kuma har dagar ta so ta dan samu matsala kamar yadda dai za mu gani a ayoyi na gaba. Wannan aya dai ta buɗe mana mabuɗin yaƙi na Uhud wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya jagoranta, an kuma yi shi kamar yadda bayani ya gabata, wato a kwana 6 na Shawwal a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam tana 3, manzo sallallahu alaihi wasallam ya jagoranci wannan yaƙin, kuma Ubangiji madaukakin sarki ya saukar da jarabawa a wannan yaƙin kamar yadda za mu gani a ayoyi na gaba. Na'am.
إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا الله فليتوكل المؤمنون.
Idh hamma ta'ifatan minkum an tafshala. A wannan yaƙi ne aka samu wasu jama'a guda biyu daga cikinku waɗanda suka so su samu wato rukushi, su samu rauni, su ja da baya bayan an fito da tawaga ta yaƙi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya fito da shi da sahabbai domin shirin tafiya wannan yaƙi, kuma an ce ga inda za a tsaya, ya kuma yi ma mutane umarni ga inda duk za su tsaya. A lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya fito, Abdullahi dan Ubayyu, wato shugaban munafikai na duniya, shi ma ya fito ya shigo cikin sahabbai yana bayyanar da imani da musulunci, amma munafiki ne, baya tare da musulmai. Sai da ya bari an fito an baro garin Madina, ba a kuma kai inda za a sauka ba, inda za a ci gaba da wato tanadi da shiri na yaƙi, sai yake cewa kai, shi dai kam wannan fita bai ga akwai alkhairi ba, wannan fita bai ga akwai nasara ba, saboda haka shi zai koma, ba zai yadda naktulu anfusana wa auladana, wannan ai ganganci ne, ya za mu je kawai mu kashe kawukan mu, mu kashe ƴaƴanmu haka kawai? Saboda haka sai ya juya da baya. Juyawarsa da shi da waɗanda suka bi shi cikin munafikai, sai wasu mutane daga cikin kabilar Banu Salama da kuma Banu Harisa suka so su samu rauni domin su bi su su koma, don wannan zancen da yayi yayi tasiri a zuciyarsu, suna ganin cewa akwai alamar za a samu matsala a wannan yaƙin, saboda haka bari su bi su ma su koma. Daga cikin mutanen akwai wato wanda a Jabir Asulami yana cikin waɗanda wannan abin ya sauka a kansu, da kansa yake faɗi ya ce ina cikin waɗanda saura kaɗan da mun bi tawagar wato Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salul domin wannan mummunan magana da ya kawo. Amma kuma ya ce ina cikin farin ciki domin Ubangiji maɗaukakin sarki bayan ya faɗi aibin da ya ce iz hamma ta'ifatani minkum an tafshala, wato an so a samu daga cikin ku wasu jama'a guda biyu su samu rauni su kuma samu juya baya su bar wurin yaƙi, amma sai Allah ya ce wallahu waliyuhuma, Allah shine masoyinsu. Wato tunda Allah ya ce shine masoyinsu, ya ji daɗin wannan al'amarin ya kuma samu farin ciki. Wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun, ga Allah kadai ya kamata mu'minai su dogara, domin in sun dogara ga Allah, Allah yana tare da su, zai ba su nasara a wajen yaƙi ko kuma a kowane al'amarin su waɗanda suke. Idan kuma sun bar tawakkuli, ba su dogara ga Allah ba, to za a samu matsala, za kuma a faɗa cikin abin da yake ba daidai ba a kuma kowane lokaci, a kowane zamani. Na'am.
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة ب3000 من الملائكة منزلين. بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين.
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة. حقيقة Ubangiji madaukakin sarki ya taimake ku a lokacin da kuka yi yaƙi yaƙin Badar, a lokacin haɗuwa wadda ba ku yi fita da niyyar yin yaƙi ba, wa antum adilla, a lokacin kuna ɗan kaɗan, adadi ɗan kaɗan, kuma ba ku da makami a tare da ku. Fattaqullaha la'allakum tashkurun, saboda haka ku ji tsoron Allah. In kun ji tsoron Allah za ku samu godiya ya zuwa gare shi, ku gode mashi nasarar da ya baku a yaƙin Badar, ku kuma sani cewa a koyaushe shi yake ba da nasara. Wa man nasru illa min indillah, inna Allaha azizun Hakim.
In taqulu lil mu'minina, a lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake yi da saƙon Allah ga mu'minai, yake ce masu: alan yakfiyakum, yanzu bai ishe ku ba, an yumiddakum rabbukum, Ubangijinku ya taimake ku, bi thalathati alafin, da wato adadi na mala'iku guda 3,000 waɗanda za su zo su taimake ku a wajen yaƙi, munzalina, a saukan muku da su daga sama, su sauko musamman domin su taimake ku su kuma taya ku wannan yaƙi da kuke yi da abokan gabanku waɗanda suke ƙiyayya da Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Bala, ya ishe ku, tabbas ya ishe ku idan Allah Maɗaukakin sarki ya ba ku wannan taimako na mala'iku waɗanda za su sauko don su taimake ku a wajen yaƙi. Amma in tasbiru, wannan abu zai tabbata ne idan kun yi haƙuri, wa tattaku, idan kun yi haƙurin gamo da abokan gaba, wa tattaku, kuma kun ji tsoron Allah, ba ku saba abin da aka ce ku yi ba, ba ku saba ma umarni ba. Wa ya'tukum min fawrihim hadha, idan sun zo muku, mushrikai sun zo muku a wannan lokacin, wato kun yi haƙuri kun kuma yi juriya, sannan kun ji tsoron Allah, to yumdidukum rabbukum, Ubangiji madaukakin sarki zai ƙaro muku daɗi na adadin mala'iku waɗanda za su taimake ku, bi 5000, da mala'iku adadin 5,000 waɗanda za su taimake ku, minal mala'ikati musawwimin, daga mala'iku waɗanda suke abun alamtawa, masu alama wadda Allah zai bayyana su da alamar da in an gansu ana iya a gane su, su zo su shiga cikin tawagarku su kuma yi yaƙi domin samun nasara da agaji daga wurin Ubangiji maɗaukakin sarki. Wannan aya tana ƙarfafa musulmai domin su gane cewa ko dai sun samu jarabawa a yaƙin Uhud, to su sani cewa kar su ɗauke, kar su cire ƙauna daga rahamar Ubangiji, kada kuma su taɓa zaton cewa Allah Maɗaukakin sarki ba zai taimake su ba. Kar su manta nan ba da daɗewa ba, ai haɗuwarsu da kafirai a lokacin yaƙin Badar, Allah ya kawo musu gagarumin taimako da nasara, su kuma suka samu nasara, suka samu wato rinjaye akan makiyansu. Saboda haka su sani abin da Allah yake so ga mayaka taqwa da haƙuri da juriya da bin umarni. Idan sun tsaya bisa ga wannan, to Allah Maɗaukakin sarki zai kawo musu taimako da tallafi daga cikin adadin mala'iku. A matakin farko za a aiko musu da 3,000 su zo su taimake su, su ƙarfafa su, su kuma taya su wajen yaƙar abokan gaba. Sannan idan sun ci gaba da haƙurin da juriya, Ubangiji maɗaukin sarki zai ƙaro musu wani adadin har ya zuwa 5,000, kamar yadda ayoyin ke nunawa. Sai dai malamai sun yi saɓani, shin mala'ikun nan da ake magana saukarsu a yaƙin Badar ne ko a yaƙin Uhud? Dalilin saɓani, ana magana ne akan labari da kissa na yaƙin Uhud da mabuɗin wa iz gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida liqital wallahu sami'un alim. Babu ko saɓani, wannan aya tana magana ne akan yaƙin Uhud. To amma ana cikin magana kuma kan yaƙin Uhud, sai aka ɗan shigo da kuma labarin yaƙin Badar, walaqad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum adilla. To lafazin id taqulu lil mu'minina, shin yana da alaka ne da wa id gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital, ko kuma yana da alaka ne da walaqad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum adilla? Daga cikin manyan malamai daga cikin tabi'ai akwai irin su Imam Al-Hasan Al-Basri da kuma Amir Ash-Sha'bi. Su suna ganin cewa lallai saukar da mala'iku a wajen yaƙi da Allah ya yi alƙawari kuma ya saukar, wannan ya faru ne a lokacin yaƙin Badar. Wannan kuma shine zaɓin Abu Ja'far Ibn Jarir at-Tabari a cikin littafinsa, yake cewa lallai Allah ya alƙawari zai saukar da mala'iku kuma ya saukar da su a yaƙin Badar. Shi yasa aka samu nasara gagaruma. Daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam da dama sun ga alamun haka, sun ga lokacin da suke ɗaga takobi domin su kai sara ko mashi don su kai suka, amma kafin makaminsu ya kai ga kafiri sai su ga kafiri ya faɗi, kuma ba su ga wanda ya sari kafirin ko wanda ya soke shi ba. Lokacin da aka faɗa manzo sallallahu alaihi wasallam, sai yake cewa wannan agaji ne da taimako da Allah ya turo na mala'iku daga sama domin su taimaki manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa a wajen yaƙi. Saboda haka an yi alƙawarin za a sauko da su a yaƙin Badar, an kuma saukar da su a yaƙin Badar. Amma yaƙin Uhud an yi alƙawari za a saukar in an yi haƙuri, in an yi juriya, in an yi taƙawa, idan ba a saba umarni ba. To ko tun da ba a yi haƙurin ba, Ba a yi juriyar ba, an saba umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam, to wannan yake nuna mala'iku ba su sauko ba a yaƙin Uhud ga mafi rinjayen zance wanda yake shine mafi yawan malamai suke a kai. Amma akwai waɗanda kuma suna ganin cewa wannan maganar saukar da mala'iku a yaƙin Uhud ne, kuma an yi alkawari ne za a saukar, amma saukarwar an saukar ko ba a saukar ba, wannan abu ne wanda yake bai bayyana ba, domin aya ba ta nuna saukarsa ba, kuma wani nasi na hadisi bai nuna cewa an saukar ba, illa Ubangiji madaukakin sarki ya bayyana cewa lallai za a saukar, amma ga sharaɗi. To kuma tunda ba a cika sharaɗin ba, saukarwar bata samu ba, kuma haka yaƙin ya zo cikin jarabawa. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya saukar da jarabawarsa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbai masu girma, kamar yadda ayoyi har ila yau za su ci gaba da yi mana bayani. Malamai suna da magana dangane da musulmai na kowane zamani da kowane lokaci akan cewa shin idan musulmai suka yi imani, suka tsaya akan gaskiya, suka yi juriya, suka kuma tsaya bisa ga da'a da bin umarni na shugabanci, suka fita yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah, shin wannan alƙawalin har yanzu yana nan? Allah Maɗaukakin sarki zai saukan ma musulmai da wannan taimako? Mafi rinjayen zance na malamai yana nuna tabbas musulmai suna nan da wannan gata, Allah zai ba su wannan taimako har kowane lokaci. Allah zai iya kawo musu taimako ta kowane irin wato taimako, domin shi taimako yana zuwa daga wurin Ubangiji ne gwargwadon yadda imanin mayaƙa suke, gwargwadon kuma yadda suke da takawa, gwargwadon kuma yadda suke bin umarnin waɗanda suke shugabanni a kansu, hakan nan kuma gwargwadon buƙatar da ake da ita a wannan lokacin ko kuma a wannan zamani. Saboda haka muna da wannan tabbas ɗin idan mun fita yaƙi don Allah, don ɗaukaka kalmar Allah, ba don son duniya ba, ba don wani yaƙi na ƙabilanci ko kuma yaƙi na wariyar launin fata ko kuma yaƙi na wani abin da yake ba don Allah ba, to Allah Maɗaukakin sarki zai kawo mana wannan taimako da agaji. Allah Ubangiji ya samu dace. Na'am.
وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Wa ma ja'alahu Allah illa bushra lakum. Allah Maɗaukakin sarki bai sanya wannan alƙawali na daɗi da kuma agaji na mala'iku da zai turo a waɗannan yaƙoƙa ba ko kuma a yaƙin Badar bil akhas, face dan ya zanto bushara, ƙarfafa gwiwa da farin ciki da kuma ƙarin ƙarfin zuciya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbansa, domin su sani cewa lallai nasara tana tare da su. Domin duk wanda Allah ya aiko ma mala'iku domin su taya shi yaƙi, wannan bishara ce wadda ke faɗi masa cewa tun kafin ma a fara yaƙi shi ke da nasara, kuma shi zai samu wato dacewa. Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da shi, don haka ya aiko mai wannan taimako. Walitaqma inna qulubukum bih, kuma Allah ya yi haka ne domin Allah ya sanya natsuwa ta zuciyar sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam a wajen yaƙi, kada su samu firgici ko tsoro dan yawan abokan gaba, kada kuma su ji tsoro a lokacin da suka ga wasu daga cikinsu sun samu shahada, su sani cewa Allah ya kawo musu wannan taimako na mala'iku domin ƙarfafawa. Wa man nasru illa min indillah, mu sani kuma nasara babu ta face daga wajen Allah. Duk inda mutum ya samu nasara to bai same ta ba sai daga wajen Allah. Allah shi ke da nasara, shi ke ba da ita ga wanda ya so a lokacin da ya so kuma a inda ya so. Allah Maɗaukakin sarki, muna roƙonka da ka ba mu nasara a cikin dukkan al'amuranmu, ka ba mu nasara a imaninmu da musuluncinmu, ka ba mu nasara a ƙasanmu, kuma ka ba mu nasara a wajen abin da yake tafiya na makomar wannan ƙasa tamu. Lallai nasara ta Allah ce, shi ke ba da ita ga wanda ya so. Saboda haka Allah ya ba da nasara ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbansa, kuma shi yake ba da nasara ga dukkan masu imani. Inna Allah azizun Hakim, Allah mabuwayi ne ga dukkan abin da yake yi, babu mai buwayarsa, sannan mai hikima ne ga dukkan abin da ya aikata. Allah Ubangiji sam dace na.
ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين.
لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
Liyaqta tarafan min alladhina kafaru. Ubangiji madaukakin sarki yayi wannan ne domin ya halakar da wani sashe daga cikin waɗanda suka kafirta, a kakkashe su a wajen yaƙi kuma a ribace su su koma bayi a ƙarƙashin musulmai. Aw yakbitahum, ko kuma Ubangiji madaukakin sarki ya kaskantar da su domin za su koma kaskantattu a lokacin da aka ci nasara a kansu a wurin yaƙi. Fayanqalibu kha'ibin, a lokacin wasu daga cikin su za su juya baya su ruga don sun gaba nasara, su nemi wato hanyar komawa gida, su nemi hanyar tsira da rayuka da sauran 'yan tsiraru waɗanda wato kashi bai kai gare su ba. Ubangiji madaukakin sarki ya nuna mana cewa Allah ya kawo taimako na mala'iku don su taimaka ma manzo sallallahu alaihi wasallam domin a natsar da shi da shi da sahabbansa, domin a masu bisharar nasara, domin a taimake su, domin kuma a ƙarfafa su, domin kuma a kashe wata jama'a daga cikin kafirai waɗanda suke ƙin gaskiya, sannan kuma a kunyatar da su, a ƙasƙantar da su, sannan wasu su tsere su koma su je su ba da labari cewa fa ga irin abin da ya faru a fagen daga. Laisa laka min al'amri shay, Ubangiji ya ce ba kada wani abin da za ka yi dangane da wannan al'amari ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, imma aw yu'adhibahum, laysa laka min al'amri shay'un aw yatuba alaihim, ko dai Allah ya karɓi tubar waɗannan bayi nasa, aw yu'adhibahum, ko kuma ya masu azaba, fa innahum zalimun, zance mafi inganci sun dai zalunci, waɗannan mutanen sun yi zalunci. Amma maganar gafara ko kuma tuba, idan Allah ya so ya karɓi tubarsu, idan Allah ya so kuma ya masu gafara, in kuma Ubangiji ya so zai masu azaba, amma kai ba ka da ta cewa a cikin wannan al'amari. Wannan aya tana nuna mana irin wato abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana faɗi a ƙarshe ko kuma bayan yaƙin Uhud. Yaƙi ne wanda musulmai suka gamu da jarabawa. Ko shakka babu, lokacin da mutanen nan da aka ce su zauna su tsaya a Jabalin Ruma suka sauko, Khalid ibn al-Walid ya shigo da shi da rundunar da ke ƙarƙashinsa, suka zo kuma suka kakkashe jama'a da dama daga cikin musulmai, suka samu shahada. Har aka rusa daga, taron musulmai ya watse, ya zama ma har ana rudanin cewa wai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zan babu, ma'ana an kashe shi. Saboda haka wasu suka ja da baya, suka tsere, wasu kuma suka watse, har ya zama kafirai suna shewa, suna murna, suna kuma cewa lallai sun samu nasara. Abu Jahal shi, Abu Sufyan lokacin shi ya zo yana faɗin maganganu, yana ɗaga murya, yana cewa shin a cikin mutane, dan an yi shiru, a cikin mutane akwai manzo sallallahu alaihi wasallam, a fil qaumi Muhammad, ma'ana cikin sauran mutanen da kenan akwai Muhammad, magana ma cikin rashin girmamawa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbansa waɗanda ke kusa da shi a lokacin, ya ce ku shiru, kar ku amsa shi, kar ku ce masa komai. A fil qaumi Muhammad, a fil qaumi Ibn Abi Quhafa, shin a cikin mutane akwai Abubakar, ma'ana shine Ibn Abi Quhafa? Yace ku shiru, kar ku ce masa komai. A fil qaumi Ibn al-Khattab, ya dai faɗi sunayensu duk shiru. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ƙyale shi, kar ku tanka. Daga nan sai ya ce a al-Hubal, ma'ana lalle Hubal shine mai girma, kamar a ce wato Hubal shine mafi girma gunkin su. To daga nan fa sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce to kar a ƙyale shi yanzu kam a tanka, tunda an shiga cikin haƙƙin Allah. A lokacin da aka ambaci sunansa ya ce kar a ce komai. Sayyidina Abubakar da Umar duk ya ce kar a ce komai. Gashi ai yana daga cikin kila rauni a kira sunan jarumi gashi da rai a wurin yaƙi amma ya shiru. Amma ana cewa lalle yanzu Hubal shine mai girma, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu ku maida masa martani, ku maida masa. Suka ce me za mu ce? Yace ku ce Allahu a'la wa ajal, Allah shine mafi girma kuma shine mafi ɗaukaka. Ba za a yadda a faɗi cewa wai Hubal shine maɗaukaki ba, musulmai na ji da rayuwarsu kuma su kasa faɗin magana. Saboda haka aka maida waɗannan zantuka a tsakaninsu a wannan lokacin, kuma yaƙi dai ya ƙare babu daɗi, Babu kuma abin da wato ba a samu abin da aka so ba na nasara, jarabawa ta samu. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake yin addu'a, addu'ar da yake yi saboda abin da ya same shi. An yi mai rotse, jini na zuba daga jikinsa, an karya mai haƙori, yake cewa kaifa yaflahu qaumun shajju nabiyahum wa kasaru rubaiyata. Ta ya za a yi mutane su samu rabo? Ta ya za a yi su rabbanta mutanen da suka mun annabin su rotse, mutanen da suka karya mai haƙori? Ya za a yi ma Allah ya yafe masu? A cikin sallarsa in yana yin sallah yana cewa Allahumma la'an fulan, Allahumma la'an fulan, Allah ka la'anci wani, Allah ka la'anci wani. To sai Ubangiji madaukakin sarki ya ce masa ba ka da ta cewa a cikin wannan abu, ba hurumin ka ba ne, laysa laka min al-amri shay. Idan har za a yi manzo sallallahu alaihi wasallam irin wannan magana, ya ƴan uwa, to ina ga mu? Gashi shi fa an shiga haƙƙinsa, an yi mai roɗe, jini na zuba, an karya mai haƙori, amma aka ce ya daina addu'ar la'anta ga waɗannan kafirai, domin makomarsu yana wurin Allah. Ko dai Allah ya yafe musu ko kuma Allah ya musu azaba, wannan Allah kaɗai ke da wannan hurumi. Kaga kenan mutum ba daidai ba ne ka yanke ma dan uwa hukunci dan ka gan shi cikin wani yanayi, ka ce ai wani ai dan aljanna ne dan kaga yana da yawan ibada, wani dan aljanna ne ko kuma wani dan wuta ne. Wannan ba daidai ba ne, wannan abu ne wanda yake a hannun Allah. Za mu iya mu gane haka. Wata rana wani mutum, ina ga hadisin yana cikin Sunan na Abi Dawud, kuma Al-Bazzar ya rawaito shi, yana cewa wato ya za a yi wannan mutumin ya samu alkhairi, saboda wato yawaita aikin barna da yawaita sako da yake yi, sai yake ganin shi a ransa wannan mutumin kai wannan ai in ana magana masu samun rabo ban da shi. Har ya rantsuwa ya ce ya rantse lallai Allah ba zai gafarta ma wannan ba. To sai Ubangiji madaukakin sarki ya aiko da saƙon cewa a yi tambaya ina mutumin nan wanda yake cewa ba zan gafarta ma wani ba, ina yake? Ana shela da aka gano shi sai aka ce to a shaida masa Allah ya gafarta mashi, kai kuma aikin ka ya lalace, an bata shi. Kaga babban haɗari ke. Shi wanda kake cewa Allah ba zai gafarta mashi ba, sai Allah ya aiko da saƙon cewa an gafarta masa. Wata rana an kawo wani mutum gaban manzo sallallahu alaihi wasallam, ya sha giya, an yi mai hukuncin giya, aka mai bulala, aka sake shi. Bayan wani ɗan lokaci aka sake kamo shi, aka mai bulala. Bayan wani lokaci kuma aka sake kamo shi. Waɗanda ke nan daga cikin sahabbai suke cewa kai wannan dai kam ai shi kenan, wannan ai tir da shi, Allah ya wadan halinka, Allah ya yi kaza, maganganu marasa daɗi. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa la takunu a'wana bi shaytani ala akhikum, kar ku zama mataimaka na shaytan akan dan uwanku. Maimakon ku ce Allah ya shirye shi, maimakon ku ce Allah ya ganar da shi, maimakon ku ce Allah ya dawo da shi, sai kuna cewa tir Allah wadansa. Ba daidai ba ne. Duk yadda mutum ya kai da sabo, duk yadda ya yi da nisa wajen sabo, in dai yana da rayuwa, a yi mai fatan Allah ya shirya da shi, a roƙi Allah ya shirya da shi in yana da rabo, domin shirya ta Allah ce. Allah ya shirya da mu, Allah ya ganar da mu. Manzo sallallahu alaihi wasallam daga nan kai tsaye sai ya bar irin wannan addu'a, ya kuma sallama, ya miƙa wuya ya zuwa wurin Ubangiji, ya kuma nuna cewa lallai dukkan abin da za a yi a irin wannan hurumi na Allah ne. Allah shi ke da gafara, shi ke da rahama. Idan ya so ya gafarta ma bayi waɗanda suka yi aiki mai muni, babu aiki mai muni irin yi ma manzo sallallahu alaihi wasallam rotse, irin karya mai haƙori. Amma aka ce lallai a ƙyale, gafara tana wurin Allah, rahama na wurin Allah, azaba ma na wajensa. Bai kamata a shiga ba domin hurumi ne na Allah. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Abinda muka faɗi ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wannan muka kuskure kuma Allah ya fi ya gafarta mana. Za mu tsaya a nan saboda lokaci. Muna roƙon Ubangiji madaukakin sarki ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa, ya kuma ƙara mana lafiya da ƙarfin gwiwa don ci gaba da aiki na alkhairi da na ibada a cikin wannan wata mai albarka. Kamar yadda muke gani, ya uwa, azumi yana mana bankwana, ya juya baya. Allah Ubangiji ya ba mu alkhairi da riba na abin da ya rage na waɗannan kwanaki. Muna roƙon Allah ya gafarta mu magabatanmu, mu kuma ya sa mu cika da imani, ya kuma ba marasa lafiya mu lafiya, Kuma Allah ya ƙara mana lafiya. A yau an samu 2,800 da naira 65 a cikin taimako da ake kawowa na gidauniyar marayu. Muna roƙon Ubangiji madaukakin sarki ya saka ma ɗan uwa waɗanda suka yi wannan taimako da alkhairi. Allah ya sanya ma dukiyarsu albarka, Allah ya ƙara musu yalwar arziki, Allah ya yi masu rayuwarsu albarka, ya kuma yi ma iyalansu albarka. Allah ya haɗa mu a cikin lada da baki ɗaya. Muna roƙon Ubangiji madaukakin sarki da ya ƙara zauna da mu lafiya a wannan ƙasa, ya kuma ba mu kyakkyawan makoma ga abin da muke fuskanta. Dukkan fitintinu da waɗansu ke ƙoƙarin ƙirƙirowa, Allah Ubangiji ya mana maganin su, ya zauna da mu lafiya. Allah ya ba mu damana mai albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.